السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani dai, muna barkanmu da haɗuwa wannan darasi, ko barkanmu da ganin wannan lokaci mai albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara mana za mu ci gaba da magana akan wannan babban maudu'i wanda wannan babbar cibiya ta Africa TV da kuma tsangaya ta Africa TV suka shirya. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masu da alkhairi, kuma ya sa wannan ya zama gaba ɗaya dalilin da su da mu da kuma duk masu saurare ya zama dalilin tsarkin wannan dalilin tsiran mu dan tsarkin sunayensa. Allah muke roƙo ya mana muwafaka kamar yadda muke magana akan waɗannan amalul qulub. Allah ya ba mu ikon aikata waɗannan zukata, wannan ayyuka na zukata, sannan abubuwan kuma da ake so mu ƙaurace kuma su kuma zukatanmu su kiyaye su. Allah ka ba mu ikon ƙaurace masu dan tsarkin sunayenka. Muna magana dai akan waɗannan aikace-aikace na zukata, wanda ran nan in ba darasi na baya mun yi magana akan cewa lallai zukata, ayyukan zukata suna da fifiko mai girma akan ayyukan gaɓoɓi. To zuciya takan fuskanci wasu halaye kamar yadda can baya mun yi magana, lallai takan yi rashin lafiya, takan ji ƙishirwa, takan samu matsala, to takan yi tsatsa kuma. To sai kuma aka ƙara faɗin wani bayani da malamai suka yi cewa wal qalbu yamurru bi ahwalin qabla an ta'mal al jawarih. Wato ita zuciya takan tsallake wasu halaye ko takan fuskanci wasu halaye waɗanda za ta faɗa a kansu kafin ma gaɓoɓi. Shine namba na ɗaya aka ce alhajis. Hajis abinda ake nufi huwal fikratu awwalu ma tulqa fil qalbi, shine farkon tunani lokacin da mutum ya ga abu, menene abin da zai zaburar da shi wajen aiki a cikin zuciya yake. Saboda haka za ga in zuciya ta yi niyyar yin aikin sai kaga ta zabura ta yi shi da kyau. Da yawa mutane wani lokaci mutum zaka ji ya ce ya ji kiran sallah, yana ji aka kira sallah ta asuba misali a ce yau, to amma bai tashi ba. Hajis din ne bai samu ba, dan zuciyan ba ta yi tunanin ta zaburar da shi ya wannan aiki ba. Saboda haka sai ya zama an samu matsala. Sannan abu na biyu al-khatira, shine abun da wa huwa wahiya ma yathbutu fihi, shine abun da zai tabbata cikin zuciya wanda mutum ya saka ma kanshi, ya auno kanshi. Wannan shine na biyu. Sannan na uku hadithun nafsi, shine yanda rai yake tattauna abubuwa, wa huwa taraddud hal ya fala wa yatruk, shine mutum ya riƙa tunanin wai ya aikata kaza ko ya aikata kada ya aikata. Lokacin da Allah ya taimake shi ya samu muwafaka daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ko ya samu dacewa daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai ya zama ya rinjayar da ya aikata idan abun nan alkhairi ne. Idan kuma ba alkhairi ba ne, sai Allah ya taimake shi sai ya makan shi faɗa, sai ya ji cewa kada ya aikata wannan. Wannan shi ake ce ma ai taraddudin nafs ko hadithun nafsi. Sannan abu na huɗu shine alhammu, shine sanda zai fifita, wa huwa an yatarajjaha indahu alfi'l, shine ya fifita aikin da zai aikata a wannan lokacin. Idan alkhairi ne sai ya zama ya aikata, ko idan sharri ne wajen bari ne sai ya bari. Wannan duka ana samun su, zuciya takan fuskanci waɗannan kafin ta yi aiki. Namba na biyar shine al'azmu, wa huwa quwwatul qasdi wal jazmu bil fi'l, shine ƙarfi da mutum zai samu, sai ya samu himma sosai ta cewa bari ya aikata wannan aikin. Waɗannan abubuwa guda biyar sukan fuskanci zuciya a koyaushe kafin wani abu ya faru. Saboda haka a wannan lokacin sai aka ware wasu, waɗannan akwai matsala, aka ce fa thalathatul ula, na uku ɗin nan la ajra laha ay fil hasanati wala ithma ay fil ma'siya. Waɗannan uku shine a ce misali alhajis wal khatir wal khatira, sannan wa ihdasun nafsi. Su waɗannan guda ukun na farko babu laifi a kansu ba, wajen alkhairi ba za a samu lada ba, wajen sharri ba za a samu zunubi ba, dan ba su riga sun aikatu ba. Amma alham, amma nufi mutum ya yi niyya, fa bil hasanati yuktabu laha hasana, idan mutum ya yi niyyan aikin alkhairi to za a rubuta mai aikin alkhairi wannan tunda ya riga ya niyya. Wa bis sayyi'a la yuktabu alaihi sayyi'a, idan ko mummuna ne tunda bai aikata ba za a rubuta masa ba, kamar yadda hadisi ya yi bayani, kamar yadda za mu gani nan gaba. Saboda haka thumma alham idza sara azman, sannan nufi in shi kuma ya zama himma ya zama niyya, to shikenan ya zama lada kenan.
Fa in kana ala fi'li hasanatin ujira, idan ya kasance akan kyakkyawan aiki ne za a yi, sai a ba da lada. Wa in kana ala fi'li ma'siya ai wannan athima, idan ko akan mummunan aiki ne shi ma mutum sai ya samu zunubi, walau lam ya'mal, ko da bai aikata ba. Li'anna al-iradata ma al-qudrati ay tastalzimu wujud al-maqdur, domin idan mutum yayi nufin yin abu kuma yana da iko akan yin shin, to yana wajautar da ce a samu idan yin abun nan ne, in ba kasa ba ko wani abu. Qala subhanahu wa ta'ala: innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha fil ladhina amanu ay lahum adhabun alim. Waɗanda suka yi niyya, suke nufi, kaga wannan irada ce, wanda suke abun nan ne suna da iko, waɗanda duk suke son alfasha ta yaɗu a cikin al'umman musulmai, suna son abubuwa na lalacewa su yi ta faruwa, kamar yadda wancan ya zo cikin hadithul ifki wanda aka yi magana cikin suratul Nur, aka yi bayani akan waɗanda suke son alfasha ko wannan mummunan ɓanna ko yaɗa wannan mummunan magana ta shiga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to suna da wata irin azaba mai tsanani. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma wani wurin annabi ya ce: idhal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai su biyu suka haɗu da takubbansu, fal qatilu wal maqtulu fin nar, to wanda aka kashe da wanda ya kisan duka suna cikin wuta. Fa qultu, shi sahabin ya ce, ya Rasulallah, hadha al qatil fama balul maqtul? Wannan shi ya kisa ko matsala babu tunda an san shi ya kisa, to mu abun menene al'amarin wanda shi kuma aka kashe? Qala innahu kana harisan ala sahibihi, shi ma ai yana da niyan ya kashe dan uwan nashi, shi ma yana da kwaɗayin ya kashe shi. Saboda haka kaga wannan shi zai zama cikin wuta ta dalilin aikin da ya aikata, wancan kuma shi kuma zai zama cikin wuta shi ma saboda niyan da ya yi da himman da ya yi akan yana nufin shi ma da ya samu dama da ya yi. Muna fata an gane. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Fa inna tarkal ma'siyati ba'da al'azmi ala fi'liha fa huwa ala arba'ati aqsamin. To wannan wajen aikin abun nan kenan. To in kuma laifi ne fa, shi kuma barin laifi ko barin sabo bayan mutum ya riga ya yi niyan zai aikata sabo sai kuma bai aikata ba ko kuma ya bari, to wannan shi ma yana ɗaukan fuskoki har wajen guda huɗu. Na farko, an ya turuka khawfan min Allah. Idan mutum ya zama saboda Allah ya bari, a zuciyar shi Allah ya san tsoron Allah ya bari, ya sa ya bari. Ba wai kamar yadda mutane yanzu wani yana barin zunubi ne ko dan ba kuɗi ko dan bai samu dama ba ko dan abun nan ne. Idan matashi ne sai ya ce shi ma da zai kai kaman wane da ya yi kaza. Wani kuma shi ya ma tsufa, sai a zo har ana wai hira da shi a cikin kafofin watsa labarai ana cewa jiya ba yau ba. Saboda haka sai ya riƙa faɗin zunuban da ya yi lokacin da yake da ƙuruciya, yana faɗin mummunan aikin da ya aikata. Kuma yanzu ma ba cewa yake ya tuba ba, abin da ya sa ya daina saboda ƙuruciyar ta ƙare, ko kuma abin da ya sa ya bari saboda wadatar da yake da ita da ta ƙare. Kun ga wannan har yanzu bai tuba ba. Ibn al-Qayyim ya yi magana cikin Madarijus Salikin cewa wanda zai tuba akan zunubi to sai ya tuba fa yana jin shi a matsayin shi mai laifi ne. Ya kwatanta abin kaman a ce ma mutum ne ya zo 'yan sanda su sa a kamo mai laifi, da suka je wajen kamowa sai suka yi kuskure suka kamo wani, suka kai shi wannan police station, aka ɗare shi, aka yi ta bugun shi, aka yi ta bugun shi, aka fasa mai fuska, aka fasa mai ido a matsayin shi ne mai laifi. Sai da shugaban 'yan sanda ya zo ya gan shi sai ya ce ai wannan ba shi na ce ku kamo ba, an yi kuskure. Aka ba shi haƙuri, aka ce ka yi haƙuri. Bayan an mai duka, an karya mai hannu, an karya mai kafa, sannan ba haka na aka ɗauka a mota aka kai shi gida. Yanzu kuna ganin idan aka kai shi gida, wanda ya zo ya mai jaje zai riƙa dariya, yana cewa, yana kyalkyacewa da dariya, yana ce ai jiya ne aka kama shi. Ai kaga duk wanda ya zo ko dai shi yayi kuka saboda yana ganin an zalunce shi, ko kuma wanda ya ga halin da yake ciki shi ma ya taya shi kuka saboda ya ga yadda aka canza mashi kamanni da wannan kuma bisa kuskure. To wanda ya zunubi ya fi wannan laifi makansa, ya yi jinaya ce babba wanda ya kamata in mutum ya tuna da zunubin shi da abin da ya na ƙuruce shi na baya wadda ba ta da kyau, to yana ambato shi yana fashewa da kuka. Amma in ba haka ba, mutum ya riƙa tuno zunubin da ya yi a baya, wai jiya ba yau ba, ana hira da shi yana dariya, to laifin da ya yi yanzu ya fi laifin da ya yi sadda ya yi zunubin. Muna fata an gane wannan. Saboda haka mummunan ɓanna ne, mutum ya yi laifinsa, Allah ya rufa masa asiri ba sani ba, to abun nan ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya rantse akan abubuwa guda uku. Ya ce in ya rantse akan na huɗu ma ba matsala ba ne. Ya ce duk wanda ya kasance yana da rabo a musulunci to ba za a kwatanta shi da wanda bai da rabo a musulunci ba. Ya rantse da Allah kan wannan cewa yana rantsuwa ba yadda za a yi wanda ke da kaso a musulunci a kwatanta shi da wanda baya da kaso a musulunci. Aka ce kaso na musuluncin nan shine sallah, azumi, zakka bi anwa'iha, wanda ke da wannan kason. Sannan bayan haka nan ya ƙara rantsewa ya ce duk wanda Allah ya rufa masa asiri a duniya to Allah ba zai tona mai asiri a lahira ba. Wannan alkawari ne na Allah.
Abu na uku ya ce sannan wanda Allah duk ya jibinci al'amarinsa a rayuwar duniya, to Allah ba zai ƙyale shi wurin wani ba kuma a lahira zai jibinci al'amarinsa. Sannan na hudun ne ya ce duk wanda ya mutu yana son wani ko yana son wani abu irin wanda yake son nan, wanda ya saba ma abin da Allah yake so ko waɗanda suka saba ma abin da Allah yake so, to lallai ranar lahira tare za ta da su. Saboda haka kun ga waɗannan su ne abubuwa. Don haka duk da zukata ake kallon waɗannan abubuwa. Don haka wannan shine abin nan da aka ce, don haka ba a kwatanta su da wanda ya wannan. Don haka idan mutum ya zo za a ce zukata suna ɗaukan waɗannan abubuwa guda huɗu. In ya bari saboda Allah tabaraka wa ta'ala, saboda tsoro, fa hadha yu'jar, wannan za a bashi lada akan wannan, tunda ya ji tsoron Allah ne ya bari. Kamar yadda mun san su a kissoshi, lokaci ne ba zai ba da ba. Ga waɗanda suka zo yin sabo da suka zo dutse ya kulle su cikin Riyadu Salihin, an ba da kissar su. Wannan ya faɗi kyautatawan shi ga iyaye, wannan ya faɗi kyautatawan shi wajen mu'amala da ya ba wannan hakkinsa, amma ɗayan ya faɗi kyautatawan da ya nisanci zunubi ne, saboda ya ce akwai wata 'yar amminsa wanda yana son ta ba wadda yake so a duniya kamanta, amma ranar nan ta samu rashin abin nan, ta samu canjin rayuwa, ta matsu, ta zo ta nemi taimako wurinsa cewa ya ba ta taimako. Ya ce ba zai ba ta taimako ba sai ta ba da kanta, ya yi alfasha da ita. Lokacin da ya zo alfashan, ta ce mashi ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe zoben da ba hakkinka ba. Sai ya ji tsoron Allah ya bari. To kaga wannan tsoron Allah ne yasa, dan a lokacin ya samu duka dama ta yadda zai ɓannan nan. Sannan muka koma baya muka kalli kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da abubuwan da ta kunso. Ai mun gani cewa Annabi Yusuf kawai ya ga burhana rabbihi ne, kawai ya kalli girman Allah ne tabaraka wa ta'ala, yasa bai fada ma wannan mata ba. Bayan kuma duk akwai abubuwan da za su iya sa mutum a ce in da zai zame da ya zame, domin lokacin da yana matashi, yana ba mata gare shi ba, balle a ce yana da makwafi, sannan yana bakunci ba ƙasar da abin nan ba, sannan kuma ita ga matsayi, ga kyau, ga komi, ga shiri ta yi, sannan a lokacin nan ga halwa, babu wani tsakani wanda suke tsoro ya faɗo masu ko wani abu, domin ta kukkulle ko ina. Amma ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, bai aikata wannan alfahisha ba. To irin wannan tsoron shi ake gani abin nan ba. Wannan akwai kisoshi da yawa da aka ba mu labari a kansu, amma dai za mu takaita a wannan kan wannan. Na haka wannan shine na ɗaya. Na biyu, an ya turukaha khawfan minan nas, ko kuma mutum ya bari saboda tsoron mutane, kada mutane su ce yana aikata kaza ko baya aikata kaza, shi ya sa ya bari. Fa hadha ya athim, wannan yayi zunubi, dan ba dan Allah ya bari ba ko ba dan Allah ya yi ba. Li'anna tarkal ma'siyata ibada, domin barin sabo ai ibada ne, wala budda an yakuna lillah. To ba makawa ko mutum zai yi sai yayi saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Haka idan mutum ya kaurace ko ya canza ko a zuciyarsa ba Allah yake nufi ba, sai dai dan kada mutane su yi magana, to wannan shine babu abun nan ɗinsa. Na uku, an yatrukaha ajzan duna an yaf'ala alwasa'il allati tuwassilu ilaiha, fa hadha aidan ya'thimu bin niyyati jazima. Shi ko kuma mutum ya bari saboda ya kasa, kamar saboda bai da kuɗi ko saboda tsufa ya kasa. Da mutum ne yana shan giya ko yana ɓanna ko yana zina ko yana wani abu, yau ya kasa saboda ba a yi da shi, saboda ya tsufa ko saboda bai da abun nan. Bayan shi da a ran shi da zai samu daman da ya yi, to shi ma wannan zai zunubi, duk da bai aikata zunubin ba a yanzu bai iyawa. To amma abun nan ne ya koma ma yana kuka yana cewa kai to ƙuruciya, laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Dama da ƙuruciya za ta dawo, yana gurin wannan. Dan haka daga nan bata dawo ba, amma kuma yanzu ya samu zunubi ya fito. Sannan ba haka nan sai na uku ko na huɗu shine ai an yatrukaha ajizan ma'a fi'lil wasa'il allati tuwassilu ilaiha, shine aikata ta wannan shi ma ya aikata ko ya bari. Wancan ya turkuha ajizan, wannan ya turkuha ajizan ma'a fi'lil wasa'ili. Can wancan bai aikata wasa'il din ba, nan ko ya aikata wasa'il, shine bambanci. Ai lakin lam yatahaqqaq muraduhu, fa hadha yuktabu alaihi ithmul fa'il tam. Wannan za a rubuta mai zunubi irin na wanda ya aikata, tunda ya yi wasa'il, ya yi niyya kuma ya yi wasa'il, sai dai ko wataƙila bai ci nasara ba wajen yi ko wajen abu. Kamar yadda aka yi maganan can wancan mai tariku hammami min jabi, wanda yarinya ta zo tana tambayan ina ne tariku hammami min jabi, ya kulle ta a cikin ɗaki yana nufin ya alfasha, ya tafi sau kayan abin nan ba da za su ji daɗi, ya tarar ta gudu. Kaga wannan yayi niyya, ya kulla, ya abin nan, duk da bai aikata ba, yayi duk wasa'il da zai aikata zunubi, da haka yana da zunubi kamar ya aikata. Shi yasa ma ya samu su'ul khatima wajen mutuwa. Aka yi ta ƙoƙari a mai kalmar shahada ya kasa, sai kawai cewa yake yi man yudhilluni ila tariqi hammami min jabi, kawai abin da yake faɗi kenan har ya mutu. An yi an yi kalmar shahada, wannan bai yi ba. Wannan ke nuna ashe nufin yin zunubi da aikata hanyoyin aikata da taimakawa wajen abin nan ɗinsa, wajen hanyoyin aikata shi, to zunubi ne babba. Sannan mun yi karatu muna maganan tafsiri, ana maganan cewa duk wanda ya yi zalunci ko kuma wanda ya taimaka aka yi zalunci ta hanyar kalma Ko ta hanyar ba da wata wasila ko ta wani abu, kamar yadda ake ba da makamai yanzu, ko wasu su ba da kuɗi ko wasu su ba da abu saboda ya ɓanna. Ko alƙalamin mutum ya ba da aka rubuta zalunci, to wannan za a tattara su ranar tashin alkiyama. Ko biro ya ba da, ko tawada ya ba da, ko bironsa ya ba da, ko takarda ya ba da aka rubuta zalunci, aka zalunci wani bawa ko wasu bayin Allah aka zalunce su ta dalilin wannan rubutu ko ta wannan wasila, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tattara su ranar kiyama cikin wani akwati na ƙarfe, da su da wanda suka aikata aikin, sannan a jefa su cikin wutar jahannama. Adana Allahu wa jarana. Saboda haka taimako akan zalunci zalunci ne. Sannan shi kuma azzalumi an gaya mana cewa inna Allaha la yumli lidh-dhalim, Allah yakan yi ma azzalumi jinkiri hatta idza akhadhahu lam yuflithu, har zuwa lokacin da Allah ya damƙai to ba zai sulle ma Allah ba. Saboda haka zalunci da tunanin yin zalunci da ba da hanya da ba da makafa da taimakawa ta kowace hanya, komin kankantanta, ko biro mutum ya ba da aka yi rubutun zalunci, wannan zalunci ne, kuma ranar kiyama Allah zai tattara su gaba ɗaya wuri ɗaya. Ya fito ko? Saboda haka waɗannan shi yasa wanda ya niyan wannan, ya niyan yin abu kuma sannan ya wasila, wa in lam yatahaqqaq ay muraduhu fa hadha yuktabu alaihi ithmul fa'il tam, za a rubuta mai laifin mai zunubin cikakke. Li'anna al-iradata al-jazima allati utiya ma'aha bil mumkin, wato wannan domin nufi wanda yake mai ƙarfi wanda aka zo da shi da duk abin da zai yi min al'amal, yajri sahibuha majaral fa'il tam, to wanda ya aikata wannan zai zama kaman kwatankwacin wanda ya aikata aikin gaba ɗaya. Da haka waɗanda suke taimako yanzu misali da muka kalli matsalolin da ke damun ƙasashen mu, ba ma nan Najeriya ba kaɗai, har da sauran neighboring countries Africa da ake ta magana. Duk ana maganan wannan kidnapping da ake da kashe-kashe da ake yi, duk wanda aka kama sai ya ce wasu suka sa shi, duk wanda aka kama sai ya ce ai suna da mai gida shi ya sa su. Har a nan kwanaki wani ya gaya man cewa ma an kama ɗiye shi a nan, aka tafi wani daji, aka ce je wani daji, da aka je kawai aka ce ga inda zai shiga, ya shiga wurin shugaban, sai aka ce wai shugaban sunan shi Fir'auna. Shi kuma Fir'auna aka zo aka yi mai magana, ya ce shi ba shi ya kamo yarinyar nan ba da aka nuna mai hotonta, ya ce ba shi ya kamo ta ba, amma su Hamana suka kamo ta, suna cikin daji. Saboda aka aje wajen Hamana a an so ta. Aka kira Hamana, Fir'auna ya kira shi ya ce Hamana wannan mun san shi, ga yarinyar shi na mai dama. Ya ce a'a Fir'auna, kai ka san ka mallaki komi, kana da shanu, kana da kuɗi, kana da dukiya mai yawa, mu kuma mu saki wannan yarinya bayan mun ga za mu samu wani abu, sai dai in za ka ɗeba mana cikin naka sannan mu sake ta. Sai ya ce ma wannan ɗin to gaskiya shi ba zai iya abin nan ba duka, amma dai ya je ya ɗan samo wani abu komi kankanta shi ya samo ya ba su, shi ya san yadda za a anshi yarinya. Ya ba da, aka je kuma ya samo ya ba da aka anso yarinya. A nan aka zo aka samu hakimin magana. Ku duba wai har da Fir'auna da Hamana a waɗannan. To kaga in an yi magana za su ce wasu ke sa su. To wasu ke sa mutum, ɗan adam zai zo ya sa ka abin da Allah ya hana ka aikata, sai kuma ka bi umarnin ɗan adam ka bi umarnin Allah. Fala haula wala quwwata illa billah. Wannan shine asalin hawa. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Don haka idan an kalli waɗannan ba za a yi abun nan ba, shi dole a bashi shi ma daidai yadda ya yi, tunda dai ko bai aikata ba. Kama taqaddama fil hadith sabiq. Wa mata turina al'amal bil ham, duk lokacin da aka hada aiki da wannan aiki da wannan ham, fa innahu yu'aqabu alai, to za a yi ma mutum azaba kuma kai, tunda yayi niyya, sawa'un kana al-fi'lu mutaakhiran aw mutaqaddiman, mutum yayi aikin yanzu ko nan gaba, ko ya gabatar da aikin ko bai gabatar ba. Faman fa'ala muharraman marratan thumma azama ala fi'lihi mata qadara alayhi fa huwa musirrun ala al-ma'siyati wa mu'aqabun ala hadhihi an-niyya wa in lam ya'ud fi amalihi. Wanda duk ya zo ya aikata wani zunubi, bayan yayi sai ya ƙara zuwa zai maimaita, to yanzu kawai za a kalle shi a matsayin musirru ne alal ma'siya, kuma al musirru alal ma'siya wannan fil hilak. Al wannan sai da aka ce al musirruna alal ma'siya, wannan al musirruna alal halak. Duk wanda suka doge akan zunubi, suka doge akan wata masiya, suna aikatawa, yanzu suna so su maimaita dan ba su damu dama ba, to za a rubuta su kamar suna ta maimaitawa ne, domin rashin dama ce ta sa kawai ba su yi ba, ba dan sun tuba zuwa ga Allah ba. Wa mu'aqabun ala hadhihi niyya wa illam ya'ud ila amalihi, kuma za a yi mai sakayya kan wannan aikin ko da bai ƙara komawa zuwa ga wannan aikin ba. Na fatan ya fito. To ba'du amalil qalb, yanzu mun faɗi illoli, mun faɗi ɓangarori na cututtuka na zuciya da magunguna, da kuma in ba a ba zuciya magani ba, ba yadda za a yi mata gane abin da ake so ta aikata, sannan kuma ba za ta aikata ayyukan alkhairi ba. To yana da mahimmanci yanzu, tun da dama asalin maksudin ko babin ko asalin abin da darasin ya tanada Shine mu hararo wasu daga cikin ayyukan zukata, amal qulub, silsila min amalil qulub. Za a jero wasu daga cikin ayyukan zukata. Duk da ayyukan zukata suna da yawa, irin wannan dole zai ɗauki lokaci mai tsawo ana tattaunawa kansu, amma dai a gurguje ɗaliban ilimi suna iya su nemi littattafai waɗanda aka yi magana kan waɗannan wurare don su faɗaɗa, kamar yadda ɗazu ne magana kan cewa akwai littafin Ibn al-Qayyim da ya A'malul Qulub gaba ɗaya, akwai Nasalul Munajjid rahimahullahu ta'ala da ya silsila min a'malil qulub. Duka waɗannan dan a gano waɗannan ayyuka, a tantance su kuma a lura da su. Ga kaɗan nan daga cikin yadda malamai suka kawo mana ba'du a'malil qalb shine anniya, sannan za mu yi maganar niyya, sannan za a yi maganar wani daga ciki, wato at-tauba, a wuri abun nan ɗaya. Ga anniya nan, ba'du a'malil qulub shine aka ɗauki niyya ita ce nan ba ta farko, domin ita ce kan gadon bayan komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala da ya ɗauki littafin sa Arba'unan Nawawi ya magana kan shi, ya yi magana ne akan hadisi na farko a cikin Arba'unan Nawawin nan, shine innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka suna gudana ne da niyoyi. Idan kuka kalli niyyan nan zamu gani har littattafan tauhidi malamai ba su yi wasa da ni, dan niyya ita ce gadon bayan komi, manufa. Al-maqasidu laha kamil maqasidi, al-wasailu laha kamil maqasidi. To sannan kuma kullum al'amal bil maqasidi, ayyuka ana lura ne da manufan mutum da abin da yake nufi. Shi yasa malaman aqida ya zo kamar cikin Fathul Majid ko Kitabut Tauhid, saka ga da yazo sai da ya magana kan waɗannan, domin niyya ita ce gadon bayan kowane abu, ita ce gadon bayan tafiya. Wahiya bi ma'ana al-iradatu wal qasd, ita niyya ita ce nufi da kuma qasd. Akwai inda za a ce sai mutum ya faɗi niyya, kamar misali wajen aikin hajji. Amma sauran ibadoji kamar yadda sunna ta tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗin niyya, ya ce Allahumma inni nawaitu fi'la kaza, Allahumma inni nawaitu fi'la kaza. Aka ce shi yasa aka ce an-niyya hiya al-iradatu bil qasdi, ko kamar yadda babban malamin mu yazo fassarawa da yace kawai in an ce ma niyya kana so ka fassara ta, kawai ka ce da gangan, kawai ka yi abu da gangan, kawai ka sani kana sane ka yi shi da gangan, to ka yi niyya, niyya kenan. Saboda haka wannan shine al-qasd. La yasihu al-amalu wala yuqbalu illa biha, aiki ba zai yi kyau ba kuma ba za a karba ba sai da niyya. Qala sallallahu alaihi wasallam innamal a'mal binniyat, ayyuka dukkan su da niyoyi suke tafiya. Wa innama likulli imrin ma nawa, kuma kowane mutum yana da sakamakon abin da ya niyya. Muttafaqun alaihi. Wa qala Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, sannan wato Abdullahi ibn Mubarak tabi'i ne daga cikin tabi'ai rahimahullahu ta'ala, yana cewa rubba amalin saghir ay tukathiruhu niyya wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyya. Yace so da yawa mutum zai yi aiki wanda yake aiki babba ne, amma saboda niyya sai ya koma dan ƙarami. Shi kuma aiki ƙarami saboda niyya sai ya koma babba. Kamar yadda na bada misali ɗazu, mutum yana iya sadaka da naira 1, wannan da ake ce ma wannan killu, wannan ko wato ƙoƙarin mai ɗan kaɗan, wato wannan abun nan ɗin juhudul muqil, juhudul muqil, ƙoƙarin wanda yake da ɗan kaɗan, ya bada naira 1 ita gare, amma saboda Allah ya bada, kaga ƙarama ce amma ta zama babba. Shi kuma wancan ya bada 100,000, amma saboda mutane su ce ya bada babba ko ya yi ba dan Allah ya yi ba, shi kuma ya koma kaɗan ko kuma ya zama ba a karɓa ba ma kwata-kwata. Domin manufofin nan ake kallo. Saboda haka niyya ita ce manufan me yasa mutum ya yi abu. Ai qala al-Fudail rahimahullahu ta'ala, sannan shi ma wannan jijjige tabi'i ne, yana magana yana cewa innama yuridu Allahu azza wa jalla minka ay niyyataka wa iradatika wa iradataka. Allah tabaraka wa ta'ala wajen aiki yana buƙatar niyyanka ne da manufarka. Fa in kana al'amalu lillah, idan ya kasance mutum yayi aiki saboda Allah ne tabaraka wa ta'ala, summiya ikhlasan, sai a ce masa ikhlasi, an yi saboda Allah. Wa huwa an yakuna al'amalu lillahi la nasiba li ghairihi fihi, shine ya zama mutum yayi aiki saboda Allah tsantsa, babu wani kaso na wani a cikin wannan aikin, dan Allah mutum yayi. Fal amalu bi ghairi niyyatin ana'un, saboda haka duk aikin da mutum yayi ba tare da niyya ba, to wannan aiki wahala ne kawai mutum yayi. Summiya riya'an aw nifaqan, za a ambace shi a matsayin riya ko kuma ambace shi a matsayin wannan munafici ne, aw ghairi zalika. Ya fito ko? Akwai wata fa'ida kafin mu fita daga cikin wannan darasin na yau, mu gani muna yanzu cewa akwai wata fa'ida. Aka ce annasu kulluhum halka illa al'alimuna, sannan wal alimuna kulluhum halka illa al'alimuna illa al'amiluna, wal amiluna kulluhum halka illa al-mukhlasin, illa al-mukhlasin, illa al-mukhlasina. Sannan fal wazifatu, ai aka ce mutane gaba ɗayansu, fannasu kulluhum halka, Illa al-alimuna, mutane dukkan su halakakku ne sai dai malamai. Shi yasa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, waɗanda kawai suke jin tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai. To sai aka ce don haka annasu kulluhum halka, dukkan su mutane halakakku ne sai malamai. To nan din ma bata tsaya ba, sai aka ce wal alimuna, su kuma malaman su ma kulluhum halka, dukkan su halakakku ne, illa al amiluna, sai wanda suka yi aiki da abin da suka sani. Domin mutumin da ya karatu ya sani kuma bai aiki ba, ai wannan zai zama masa linzami ne na wuta. Don haka ba duk malaman ba ne kenan za su sha. Da haka wanda suka yi ilimin su ma sai sun yi aiki. To sannan wal alimuna wal amiluna kuma, sannan masu aikin su ma kulluhum halka, dukkan su kuma halakakku ne su ma, illa al mukhlisuna, sai wanda suke yi su kuma saboda Allah. Aikin da suka yi din dan Allah suka yi. Kamar yadda ai mun yi bayani can baya kuma an sani an sha karanta, waɗanda za a yi masu tsananin hisabi, a fara masu hisabi ranar lahira, shine wannan na ɗaya da Allah ya bashi wato ilimi, aka tambaye shi dan me yayi, ya ce dan Allah, ce ƙarya ne, a kai shi wuta, yayi ne dan mutane su ce mai malamai. Wannan ya fita jihadi, yayi jarunta, saboda aka tambaye shi dan waye, ya ce yayi ne dan Allah, ce ƙarya ne, kayi ne dan a ce ma jarumi. Wannan an bashi dukiya, yayi sadaka, ya amfani da ita, me yasa kai? Ya ce dan Allah, ya ce ƙarya ne, kayi ne dan a ce ma mai kyauta. Dukkan su waɗannan za ka kama su a kan fuskokin su a ja su a kai wuta, saboda ba su yi aiki dan Allah ba, ba dan Allah. Fal wazifatul ula ala kulli abdin ay arada ta'atillahi ta'alluman niyya. Dan haka aiki na farko duk wanda zai wani aiki saboda Allah shine koyi niyya, san menene niyya. Thumma yusahihuha bil amal ba'da fahmi haqiqati sidq wal ikhlas. Sannan ba haka nan ya gyara ta, yayi ta mai kyau, yayi aiki mai kyau bayan ya fahimci menene gaskiya, menene ikhlasi. Yi dan Allah shine ikhlasi. Fal amalu bi ghairi niyyatin ana. Haka duk aikin da mutum yayi in niyya ba ta da kyau, wahala ne kawai. Wan niyyatu bi ghairi ikhlasin riya, ita kuma niyya ba tare da ikhlasi a ciki ba to yi ne dan mutane su gani. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Lokaci na gaba insha Allah za mu dora kan nan. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.